Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Zaɓin Raina wanda yake mallaki ne ga Sis Naja, yanzu ko za mu ci gaba. Mom ta ce, "To shikenan Alhaji, Allah Ubangiji dai ya ba su zaman lafiya. Amin ya rabbi." Sallama Anwar ce ta katse su, nan suka amsa mashi a tare. Mom ce ta ce, "Shigo mana Anwar." Shigowa ya samu waje ya zauna a ƙasa sannan ya gaishe su. Bayan sun gaisa da ya ce, "Anwar, ka ji abin da mahaifin Azima ya zo da shi ko?" Murmushi ya ce, "Eh da ɗazun mami take faɗa mani. Haka ne, ya zo ya same ni ya ce na nema masa alfarma a ɗaga bikin nan sai ƙarshen wata mai kamawa." Mom ce ta yi saurin cewa, "Saboda me za a ɗaga?" Dad ya ce, "Eh, wata tafiya ce ta zo masa ta gaggawa, zai bar ƙasar. Ko danginsa sun buƙaci da ya wakilta wani cikinsu, amma ya ce a'a, ya ci burin wannan bikin na diyar tasa. Ya fi so a yi yana nan saboda shi ne biki na ƙarshe da zai yi a gidansa. Shi yasa ya nemi alfarma akan insha Allahu ƙarshen wata mai kamawa za a yi bikin a kai maka matarka. Ya nemi da a baka haƙuri." Murmushi Anwar ya ce, "Ba komai Dad, ai kamar gobe ne, Allah ya kai mu." Amin suka ce. Nan mom ta ce, "Alhaji, to ya batun auren ita Zainab ɗin? Gashi dai ka ci buri akan haɗe auren Zainab da na Anwar." Cike rashin nuna damuwa da ya ce, "Babu abin da zai sa a fasa, insha Allahu nan da sati 3 za ta tare a gidan mijinta, saboda na riga da na yi rantsuwa, da ba don hakan ba to da sai in ce ita ma a ɗaga a haɗa da na Anwar ɗin lokaci guda a yi bikin. Amma na Anwar ɗin ma kamar gobe ne, don ba mu ji mahaifin Azima zai iya neman wani abu ya rasa a wajenmu ba, saboda ya yi mana halacci sosai wanda ba kowanne uba ba ne zai iya yi mana hakan. Ka yi haƙuri Anwar, Allah ya kai mu wata mai zuwan, domin wani jinkirin alkhairi ne." Murmushi ya ce, "Amin ya rabbi, ba komai Dad." Haka aka ci gaba da shirye-shiryen auren Zainab, inda ga baki ɗaya take ganin abin kamar wasa, sai da ta dinga kallon abin kamar mafarki take yi za ta tashi. Kayan ɗaki ne aka turo a waya, Dad ya ba Zainab ta zaɓa, nan ta zaɓi na ɗakuna biyu, sai kuma kayan falo da na kicin su ma duk ta zaɓa, ta nuna masa wanda take so, nan ya tura kuɗi aka yi oda ɗinsu. Mom ƙara zage dantse ta yi sosai wajen gyara ɗiyarta, da ƙarshe ma ta samo wata hajiya Zainab 'yar Maiduguri, tana zuwa kullum tana mata gyaran jiki sosai, nan da nan fatar jikin zai ta ida murjewa, da kaganta kaga amarya. Duk inda ta zauna ƙamshi ne kawai yake fita daga jikinta. A gefe guda kuma ana ta shirye-shiryen bikinta. Gidansu shi kan shi da sawa aka yi aka zo aka gyara shi, ita dai Zai sai dai ta ɓoye ta sha kukanta ita kaɗai, don ma sauƙin da take samu ta daina sa Anwar a ido. Saboda bai cika zama ba a yanzu, ko gidansu ka je baka cika samunsa ba. Habiba tana ƙoƙarin zuwa gidan sosai, ta yi ta yi da Zainab akan ta amince a gayyaci mutane sannan a bugo invitation card ko wanda fati ɗaya ne a yi, amma Zainab ta ce san babu abin da za a yi a bikinta, kowa Azima ba ta so a yi, a bar shi kawai a kai talami tunda har ta rasa zaɓin ranta. Haka mom ta zo ta same ta, ita ma ta yi mata magana, nan ma ta ce wa mom ita ba ta son a yi komai don babu inda za ta je ko da an sa wani fati, sai dai su yi abin su su kaɗai babu ita. Ita ma mom ta ce shikenan, fatan ma ya yi biki lafiya a gama lafiya. Ranar wata Juma'a da ya kira ta ɗakinsa. Bayan ta zo nan ya ɗauko kuɗi har ₦300,000 ya bata, cike da mamaki take bin kuɗaɗen da kallo ba tare da ta yi magana ba. Dad ya ce, "Ga su nan in ji mijinki a baki ko da a ce za ki buƙaci wani abu, saboda ba zai samu damar shigowa da wuri ba sai ranar biki zai zo." Haushi ne ya kama ta ganin kullum sai dai yayo mata aike, amma bata san wanne irin miji ba ne wannan ma har da take ƙoƙarin aurensa. Girgiza kai ta ce, "A da a bar shi, ni babu abin da zan yi, komai nake buƙata ai kana yi ma." "A Zainab, ki karɓa ki ajiye wajen ki, ba za ki rasa abin da za ki yi da su ba, tunda shi ya baki kuma ba ke kika roƙe shi ba, bai dace a maida masa ba." Karɓa ta yi cikin sanyin jiki ta ce, "To da na gode sosai, ba komai, Allah yi miki albarka." Tana komawa ɗakinta ta zauna ta tarar da Biba ba ta daɗe da zuwa ba. Jefa kuɗin ta yi saman gado, sannan ita ma ta hau ta kwanta tare da rintse idanunta. Biba kallon ƙawarta ta take cike da tausayi ta ce, "Ziya dai?" A hankali ta buɗe idanuwanta da suke cike da ƙwalla sannan ta ce, "Ba komai Biba."
Tasowa Biba ta yi ta dawo kusa da ita ta zauna ta ce, "Zee, ya kamata zuwa yanzu ki yi ƙoƙari ki cire damuwa a ranki, ki koya wa zuciyarki yadda za ta so mijinki, ki manta da baban Anwar, gudun karki ya aure ki zo kina kwasar ma kanki zunubi saboda tunanin wani wanda ba mijinki ba. Kuskure ne a zamantakewar aure." Girgiza kai ta ce, "Zan so hakan, Habiba, kuma ina ƙoƙarin ganin nayi hakan, sai dai na kasa." Fashewa ta da kuka ta ce, "Please Biba, ki koya min yadda ake cire soyayya a cikin zuciya. A kowane lokaci ƙoƙarin cire mutumin da bai damu da ni nake ba a rayuwata, amma na kasa yin hakan. Don Allah Biba, ki wani abu a kai." Ta ƙare maganar tana rushe mata da kuka. Rungume ta Biba ta yi a jikinta cike da jin tausayinta ta ce, "Please, ya isa haka." Ɗago kai ta kalle ta cikin kuka ta ce, "Please Biba, ki faɗa ma zuciyata ta bar Anwar domin san bai dace da ita ba." Ƙara mai da ita jikinta ta yi, ita ma tana hawaye ta ce, "Zee, ki yi shiru haka nan, addu'a kawai za ki ci gaba da yi, insha Allahu da sannu Anwar zai fita daga ranki." Komawa ta yi saman gado ta kife kanta tana mai da numfashi sama-sama, inda Biba ta ci gaba da lallashinta tana gaya mata kalamai masu kwantar da hankali akan yarda da kaddara. Ana saura sati ɗaya biki kayan bikinta suka iso nan da ya ce a wuce da su gidan mijinta a jera mata. A lokacin kuma aka kawo mata kayan da aka ɗinko mata. Ko ta kansu ba tafi ba, bare ma ta sa ran za ta gwada su, don haka Biba ta yi mata packing ɗin komai nata cikin akwatuna. Mutanen Sudan ma tun ana saura sati guda suka iso Najeriya. Fat ɗaya aka cire musu, aka ba su suka zauna inda suka baje kolinsu, aka fara hirar yaushe gamu. Azima ba ƙaramin kuka ta yi ba da ta ji an ce an ɗaga bikinta, sai dai Hajiyarta ta yi ta lallashinta sannan aka samu ta haƙura. ‘Yan uwanta ko mamaki suka yi ta yi ganin yadda take ta rawar kai akan aure har ma da kuka take, don kawai an ƙara mata wasu ‘yan watanni. Nan suka fahimci ba ƙaramin so take yi wa mijin nata ba, amma duk da haka Anwar yana ƙoƙarin zuwa su sha hira, ko da shi ma ba wani jin daɗin ɗaga bikin yayi ba, don sai da ita ma ta dinga kwantar masa da hankali akan cewa kamar gobe ne za a yi bikin. Sai dai ya ce mata kawai, "To ya na iya Azima, daman mu kaɗai muke abinmu, Allah ya riga da ya gama tsara mana komai." Ranar Alhamis Zainab tana kwance da safe mom ta shigo ta same ta tace ta tashi ta shirya, an jima malama za ta zo su yi wa'azi. Kallon mom ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Kai mom, wallahi ba na so, please kar a yi." "Sai dai ki yi haƙuri, dan ni tuntuni na yi magana, yanzu haka ma momin Mufida ta riga ta tura kuɗin snacks tun jiya, an riga da an gama shirya komai. Haka nan za ki haƙura a yi." Ko da Habiba ta zo, matsawa Zee ta yi ta tashi ta yi wanka, da ƙyar ta ja ta suka je aka yi mata gyaran gashi, inda ta ƙi yadda a yi mata ƙunshi, kan dole ta ƙyale ta suka dawo gida haka. Gab da sallar la'asar ta sa ta ta sake wani wankan, fauda da lipstick kawai ta shafa. Duk yadda Habiba ta so Zee ta zauna a yi mata kwalliya, amma ƙi ta yi. Daga ƙarshe ƙyale ta ta yi ta saka atamfarta super English maroon color mai ratsin baki a jiki. Sai da ta yi sallar la'asar sannan aka ɗaura mata kallabi. Ko da ba wani kwalliya ta yi ba, amma ta yi kyau sosai. Nan suka yi ta yaba kyawun da ta yi, har da hotuna suka yi ta yi mata. Sai dai mom ta shigo ta yi musu magana sannan suka fita suka nufi filin inda za a yi wa'azin. Haraba gidan cike makil da jama'a take, inda malama ta shiga wa'azi akan zamantakewar aure tare kuma da yadda mutum zai zauna da mijinsa cikin kwanciyar hankali a bisa turba addini. A haka manyan malamai mata guda biyu suka gabatar da wa'azi mai ratsa jiki akan aure, aka faɗa musu wuta da kuma aljanna. Babu wanda wa'azin bai shiga ba a cikin matan da suke zaune wajen, kowa sai da jikinsa ya sanyi. Ita dama amarya ba a magana don har da ɗan kukanta, saboda wa'azin ya shige ta sosai, musamman ma da ta san saboda ita ake yinsa. Sai gab da magariba sannan aka gama wa'azin, inda aka rarraba wa jama'a kayan da aka tanada don walimar. Bayan an gama nan mutane suka yi ta zuwa suna gaisawa da amarya suna taya ta murna sosai. Ta dinga jin kunyar su Rahama da suka zo suka gaisa, nan suka yi ta hotuna sannan kowa ya watse ya kama gabansa. Ranar Juma'a zaune take a ɗakinta ta buga uban tagumi, ita kaɗai ta san abin da take ji a zuciyarta. Shigowa mom ta yi ta same ta tace, "Zainab, ki fito, ga mai ƙunshi can a falo tana jiranki." Dagowa ta yi ta kalli mom sannan ta ce, "A mom, a bar shi kawai, ni ba zan yi ƙunshi." Wani irin kallon mom ta yi mata ta ce, "Ke dai na lura da ke ba za a taɓa abin arziki da ke ba. Ya za a yi bikin ki sukutum ki ce wai ba za ki yi ƙunshi ba? Wato so kike ki ja mana zagi wajen mutane ko?" Ganin yadda mom ta ɗau zafi yasa ta ce, "Ki haƙuri mom, ba haka nake nufi ba, zan yi." Banza mom ta yi da ita tare da juyawa ta fita ta bar mata ɗakin.
Miƙewa Zainab ta yi ba don taso ba ta fito inda ta samu mai lalle tana zaune tana jiranta. Gaisawa suka yi sannan ta zauna, nan aka fara zizara mata, kasancewar mai lallen tana da sauri bata ɗau wani lokaci sosai ba ta gama. Har aka gama Zainab ba ta cikin walwala, ko da mom ta fito ta gani nan ta yi ta santin kunshin inda ta je ta ba mai kunshin kuɗinta, ita ma ta tafi. Tana zaune ita kadai a falon, zuba ma kunshin idanu ta tana kallon kanta. Ya mata kyau cikin ranta ta ce, yanzu duk wannan kunshin da aka yi min ba wanda nake so ba ne zai gan shi. Wani ne daban aka yi domin sa. Dukar da kanta ta yi tana bin kunshin da kallo inda hawayen bakin ciki suka shiga gangarowa daga idanunta. Shigowarsa kenan falon ya ganta zaune ga ƙunshi amma tana hawaye, tsaye yana kallonta. Kamshin turarensa ne bugi hancinta ya sa ta yi saurin ɗagowa ta kalle shi. Gabanta faɗuwa ya shiga yi don wani irin kyau da ta ga ya ƙara mata. Cikin ranta ta ce, ina ma a ce shi ne mijina. Binsa take da kallo inda hawaye suka ci gaba da fita daga idanunta. Muryarta tana rawa ta ce, ya Anwar. Shiru yayi yana mai ci gaba da kallonta don ta fashe da kuka. Cije lebe Anwar yayi saboda kukan da take yi har cikin ransa yake jinsa. Nan ya juya ya fita ya bar gidan gabaki ɗaya ba tare da ya tsaya sun gana da mom ba. Tana ganin ya fita nan ta ci gaba da kuka mai sauti. Cikin shashshekar kuka ta ce, me yasa ya Anwar kake min haka? Me yasa ba za ka gane halin da nake ciki ba? Ka kasa fahimta halin da nake ciki. Haka ta sha kukanta mai isarta ta ƙoshi, kusan koɗi da bushewa bai yi ba ta yi niyyar ta je ta wanke ɗan banza, sai ga mom ta shigo falon. Kallo ɗaya ta yi mata ta gane cewa kuka ta yi, waje mom ta samu ta zauna ba tare da ta yi magana ba, nan ta kunna TV tana kallo, kan dole Zainab ta haƙura ta zauna har sai da ƙunshin ya bushe sannan ta je ta yi wanka. Bayan ta yi wanka ta yi sallah, mai da ɗakin ta yi ta rufe don ta samu hutu, don kar a shigo a dame ta. Tana jin hayaniyar su Biba suna kiran ta buɗe musu ƙofa, amma ta share ta yi kwanciyar ta, kan dole suka ƙyale ta sai da ta gaji don kanta ta zo ta buɗe. Dariya Biba ta yi mata ta ce, amarya dai kuka kika yi dai ko? Dan na ga idanunki sun yi wani iri. Shiru ta ta ƙyale ta, ita ma Biba share ta ta yi ta je ta ci gaba da aikin gabanta. Da daddare Zainab bata samu wani rintsawa ba saboda tashin hankali da fargaba, kuka ta sha har ta gode ma Allah, nan ta kwana saman da duma tana roƙon Ubangiji ya sa mata son mijin ko yaya ne a cikin zuciyarta. Sannan ya ba su zaman lafiya, ya ba ta ikon yi masa biyayya akan dukkan umarnin da zai mata. Da asuba bayan ta samu ta yi sallah ne ta mai da ɗakin ta rufe ta kwanta saboda wani irin bacci da yake cinta. Bacci ta yi na kusan awa 2 sannan ta tashi, amma ta yi lamo saman gadon ba tare da ta sauko ba. Har wajen ƙarfe 10 safe jin hayaniya sosai a falo ya sa ta miƙe, toilet ta fada ta yi wanka, bayan ta fito nan ta zauna gaban mirror ta yi simple makeup, sannan ta je ta ɗauko sabbin ɗinkin da Dad ya yi mata kala 10, ta ɗauki atamfa super mai kyau ta tsada ta saka. Gaban mirror ta dawo ta zauna ta murza ɗaurin ɗan kwali, nan ta ƙara wani irin kyau, turaruka kala-kala ta ɗauko ta fesa masu sanyin ƙamshi. Mom da ta fito daga part ɗinta ganin su Biba zaune a falo ya sa ta ce, Habiba, ba za ku shiga ciki ba? Gaishe ta Habiba ta yi sannan ta ce, Mom, ina ji bacci take bata farka ba. Kallon agogo mom ta yi ganin har 12 saura ya sa ta ce, a'a ba dai bacci ba, bari mu gani. Zuwa mom ta yi ta fara knocking, jin ana knocking ya sa Zainab ta miƙe ta je ta buɗe. Mom da ta zo da shirin faɗa amma ganinta da ta yi ta shirya tsaf ya sa ta yi murmushi tana kallon fuskarta ta ce, masha Allah diyata, kin yi kyau sosai, sai dai fuskar ki ta kumbura saboda kukan da kika sha cikin dare. Shiru ta yi bata sake cewa komai ba don ta gama sanin mom ta fahimci halin da take ciki. Bayan sun gaisa koma ta yi ta zauna, nan mom ta je ta shaida masu Biba cewar su shigo, Zainab don ta tashi. Suna shigowa da kallon mamaki ta biyu su ganin yadda duk suka yo anko har sai da suka zauna, sannan ta ce, Habiba, ya na ga kun yi anko ɗin kaya? Dariya Habiba ta yi ta ce, to ko ma huta ba za a bari mu yi ba, za a ishe mu da tambayoyi, me yasa ba za mu yi anko ba? Hararar Biba ta yi ta ce, amma ai ku kaɗai kuka yi abun ku ko? Cap in ji ya ce miki sai kin fita za ki ga kusan kowa da anko, yarinya ba ki ga abu ba gwanin sha'awa. Sai a lokacin Zainab ta juyo masu Rahama fuska ɗauke da murmushi ta ce, Rahama, Sadiyansi, Firdausu, duk sannunku da zuwa. Ummi, dukkanku barkanku da zuwa. Fatan kun iso lafiya. Lafiya lau Zainab, ya gida, ya shirye-shirye? Alhamdulillahi. Habiba ce ta miƙe ta ce, bari a kawo ma amarya breakfast ta yi don bai dace a batta ta zauna da yunwa ba. Wani irin breakfast yanzu? Ai rana ta riga ta yi, ki bari dai an jima ma yi lunch gaba ɗaya. Wallahi baki isa ba sai kin ci. In kuma ba za ki yi ba, in je in ta samu mu yanzu in gaya mata.
Shiru Rahama ta yi suka fita da gift ɗin da suka kawo mata suka batta ita kaɗai. Godiya sosai ta yi musu. Biba ce ta shiga da ƙaton tire ta ajiye a gaban Zee ta ce, "To amarya, gashi, ko in haɗa miki tea?" Shiru ta yi mata, nan ta sauko ta ɗan haɗa tea kaɗan, nan ta sha shi kaɗai ba tare da ta ci komai ba. Tana jin su Biba suna ta hirarsu, amma tana gamawa ta haye can tsakiyar gado ta kwanta. Tana ta tunanin yadda rayuwarta za ta kasance da wanda bata taɓa gani ba balle ta so. Rama ce ta ce, "Amarya, hala kina tunanin angon naki ne?" Murmushi kawai ta yi ba tare da ta yi magana ba, don ita kaɗai ta san me take ji a ranta. Na Habiba ta ce, "Ki barta kawai. Kin san auren soyayya yadda yake, har ji kake yi ka kagara a kai ka gidan miji. Ita ma yanzu na san tunanin da take yi kenan." Sadiyansi dariya ta yi ta ce, "Ke Biba, abun naki har da sharu wallahi. Wai ma in tambaye ki, hala Kebi na school ɗinmu ne za a yi abin da shi? Dan na san shi kaɗai ne ake zuba soyayya da shi." Habiba sai da ta kalli Zee da a lokacin ta lumshe idanunta, sannan ta ce, "A ba shi bane, wannan wani ne na daban. Suna son junansu sosai fiye da yadda take son Kebi." Allah sarki, gaskiya na taya ta murna, don dama kwata-kwata ba da Kebi ta dace ba, don Kebi bai dace da ita ba. Ke Ummi, wallahi babu ruwanku. Kin mance har faɗa kun taɓa yi da ita saboda kin ce ba su dace da Kebi ba, cewar Firdausu Hussein. Dariya suka sa gaba ke ɗayansu. Zee tana jin su amma ta share su, don a yanzu koma me za su ce ba ta ganin laifinsu. Ta san laifinta ne. Ta ɓota Biba ta yi ta ce, "Please amaryanmu, ki rage tunani hakan nan. Nan da one hour za a ɗaura miki aure." Gabanta wani irin faɗuwa yi, cikin sauri ta buɗe idanunta tare da sauke su akan agogo da yake manna a jikin bangon ɗakin. Kwalla ce ta cika mata idanu, nan ta yi sauri ta juya gudun kar ta bari ƙwallon ta zubo. Haka suka yi ta tsokanar ta, amma bata ma san suna yi ba, don baki ɗaya hankalinta ya rabu da ita. Kukan zuci kawai take yi. Wajen ƙarfe 1:30 Mom ta shigo tare da wasu mata ɗauke da kulolin abinci, nan suka ajiye masu Biba. Mom kallon Zee take yi da take kwance idanuwanta a lumshe, amma ta san ba bacci take ba. Mai da kallonta ta yi ga su Biba da suke zaune bayan Zee ta ce, "Habiba, ku sa ta ta shirya, don abokan dadinta suna nan tafi daga ɗaurin aure, za su wuto nan su gaisa." To Biba ta ce bayan Mom ta fita, nan ta je ta haɗa mata ruwan wanka, ta ce ta tashi ta je ta yi wanka. Da har ta ce ba za ta yi ba, sai ta ji Biba ta ce za ta haɗa ta da Mom, sannan ta tashi ta je ta shiga wankan. Bayan ta fito, zama ta yi suka ɗanɗara mata kwalliya, sannan aka ɗauko mata wata shadda gam wadda ta sha aiki aka bata ta saka. Nan suka yi sallah, sannan suka zauna aka murza mata ɗaurin kallabi. Ta yi kyau gwanin ban sha'awa. Ta ida fitowa a sak amarya. Su kansu zagaye ta suka yi suna kallonta suna santin kyan da ta yi. Biba ko pics ta dinga ɗaukar ta, abin har sai da ya ishe ta, ta ce, "Alhamdulillah, ya ƙawata ta zama amarya." Wub Zainab ta yi ta miƙe tsaye. Baya ta fara ja tana mai bin su da kallo, idanuwanta cike suke da kwalla, ta ce, "Biba, da gaske kike an ɗaura mun aure? Da gaske rabuwa zan yi da su mom ɗina? Yanzu wata sabuwar rayuwa zan fara da wani wancan wanda ban san shi ba balle raina ya so shi?" Miƙewa Habiba ta yi tare da riƙo hannunta ta ce, "Please karki kuka, ki daina cewa haka. Shi zaman aure sai da haƙuri, da sannu za ki koya wa zuciyarki son mijinki." Girgiza kai ta yi ta ce, "Ba na tunanin haka Biba, mutum guda na mallaka wa zuciyata kuma da shi na dace, ba da kowa ba, ban dace da kowa ba bayan shi Habiba." Haba Zainab, wai menene haka kike yi? Ya kamata ki dawo hayyacinki dan a yanzu kin zama matar wani. Yan siraran ƙwallon da suka shiga gangaro mata ta sa hannu ta goge. Biba ta ce, "Please kar ki kuka. Ki ɓata kwalliyarki, don Allah, ki bar ni kawai Habiba, kar ki hana ni yin kuka, ban damu da kwalliyan nan ba, kawai ki bar ni ne kuka, ni kaɗai na san me nake ji a zuciyata. Tuka ƙofar da aka yi ne yasa gaba ɗaya suka juya suka kalli ƙofar. Mom ce ta shigo, ganin hawaye a fuskar Zainab yasa ta ce, "Halan kina nan kina sana'ar taki ta kuka ko?" Shiru suka yi babu wanda ya magana, nan Mom ta ce, "Ki fito mu je, daddynki yana kiranki, suna can a part ɗin shi." Rama ce ta ɗauko mata veil ɗinta sannan ta yafa mata, ta rufa mata, suka nufi part ɗin Dad. Falon cike yake da abokanan Dad, nan ta zauna ƙasa saman lallausan kafet ɗin da yake shimfiɗa falon. Nan ta gaishe su suka amsa tare da tambayar ta hidima, ta ce alhamdulillah. Nasiha suka yi mata, nan ɗaya daga cikin su yi musu addu'a. Bayan ya gama, duk kuɗaɗe suka ajiye mata a cikin envelope sosai. Sannan suka yi mata fatan zama lafiya.
Har ta miƙe za ta bar wajen, wani Alhaji Jamil ya ce, "Ki ɗauka mana, ko ba ki son kyautar iyayen naki ne?" Dugawa ta yi ta ɗiba nan ta yi masa godiya sannan ta fito. Masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.